Banzaye, wawaye, hassada da ƙyashi da aƙidanci ya zo ya shige muku cikin zuciya. Ba za ka taɓa ji sun fito sun faɗi alkhairi ba, ga baki ɗaya sun ja baki sun yi shiru. Sai wasu ne daga cikin suke fitowa suna cewa wai munafurci ne. Yanzu dan girman Allah, me ye amfanin ku? Me ye amfanin shawara? Me ye amfanin zaman ku ma musulmai? Me ye amfanin ku ma zaman ku malamai a duniyar nan? Wai yanzu wai a ce wai Turawa ne suke cewa Iran duniya take wa yaƙi, ba wai musulunci ba. Bature, saboda akwai ɗan adamtaka a cikin ransa, su ne suke fitowa suke murna, suna celebrating a ƙasashen Turawa, suna murna, suna cewa jamhuriyar musulunci yaƙi take wa duniya, ba wai musulunci take wa yaƙi ba, saboda irin murnar da suke yi. Amma kai kana nan har yanzu, har yanzu aƙidanci ya zo ya shiga ranka, ya shiga zuciyarka. Allah tsine muku albarka, Allah tsine muku albarka. Wallahi na rantsa da girman Allah ta tabbata cewa ku, da Allah ta tabbata cewa ku mugayen Yahudawa ne. Wallahi babban burinmu Allah ya kawo ƙarshen iyayen gidanku, kuma mu kawo ƙarshen ku. Da ku da Yahudawa ba ku da bambanci. Shi yasa duniyar Afirka da duniyar musuluncin ta kasa zama lafiya, kuma ba kowa ne ya kasa ya ki bari ta zauna lafiya ba, ku ne. Kun zo an tura muku, an cire muku musuluncin, an tura muku aƙida. Idan ba aƙida ba, ku kawai kowa arne ne, kowa kafiri ne. To yanzu gashi nan arnan ne suke ihu, kafiran ne waɗanda su ba sa son musuluncin, ba sa ƙaunar musuluncin, su ne suke murna, suke jinjina wa jamhuriyar musulunci, kuma suke ce mata yaƙi take wa duniya, ba wai yaƙi take wa addinin musulunci ba. Amma ku hasara ta zo ta. To alhamdulillah jama'a, insha Allah daga nan zuwa safe ba wata ƙasa wai ita sunanta wai ƙasar mamaya. A yanzu haka dai jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, tana nan tana lugudan wuta a manya-manyan garuruwa har guda biyu. A yanzu magana Haifa, ba maganar Haifa, ba maganar Haifa, jamhuriyar musulunci ta yi dugu-dugu da ita, ta yi mata yaran da suke buƙata. A yanzu kuma ga makamai suna sauka a cikin babban birnin Tel Aviv, nan ma tana bala'in dukansu. Jama'a, ba sa fa shiga ramin ƙasa. Ba sa fa shiga ramin ƙasan da aka tanada musu su idan suka ji missile yana zuwa su zo shiga. A yanzu haka ba sa shiga, sai dai su samu filaye ko kuma su samu ƙasan gadodi ko kuma su samu wani guri dai fili su zauna, saboda Allah kaɗai ya san irin adadin ramukan da jamhuriyar musulunci ta binne su, ta maida su makabarin su. Allah kaɗai ya san irin ramukan ƙasan da suke zuwa su ɓuya, musamman a yau ɗin nan wanda jamhuriyar musulunci ta maida su kabarinsu a yanzu haka, musamman a Haifa da kuma Tel Aviv. Yanzu Haifa ma ba maganar wai su je su ɓuya a ramin ƙasa, sai dai su je su samu wasu lunguna ko kuma ƙasan ko kuma ƙarƙashin gada ko kuma dai wani gurin da jamhuriyar musulunci ba ta da information a kansa. Amma dai duk gurin da take ganin cewa akwai information a kansa, ta san da shi, nan ne wajen maɓoyansu, ko na makamai ko na sojoji ko na wani abu. To a yau dai babu shi, an riga an gama da shi a yanzu haka. A yanda ma gidan jaridu suke faɗa, suna magana cewa daga nan zuwa safe ba an riga an gama da ƙasar mamaya, ta riga ta tashi da aiki, ta riga ta tashi aiki, saboda irin mahaukacin hare-haren da jamhuriyar musulunci take kai mata a cikin daren nan. Ba a tunanin cewa wai ƙasar mamaya za ta iya yin irin abin take yi da, wato ƙashin bayanta ne ake so a karya mata. Idan aka gama rugurguje ta gabaki ɗaya, sai kuma jamhuriyar musulunci ta koma gefe ta bar su da 'yan yaranta, wato dakarunmu na musulunci na Gaza da na Lebanon kuma da na Yemen. Amma dai a yanzu haka babu ji ba sa gani. A wani labarin da yake zuwa mana ma, tsakanin Netanyahu da Donald Trump, wato shugaban ƙasar American, rikici yana nan ya balle, duk da irin taimaka masan da suke yi da irin kai hare-haren da suke yi. Dan a yanzu haka wannan hare-haren fa ba fa wai sun tsaya ba ne. Har yanzu haka jamhuriyar musulunci tana nan tana ta ƙoƙarin kare makamansu, tana sauke wasu, ba a samun nasarar shiga ko ɗaya. Ita kuma ga ta nan baki ɗaya ta mai da guraren su makabarta. Dan yanzu haka duk wani abin da kuke tunanin cewa matatan mai ne, a'a tashan jirgin ruwa ne, a'a kamfaninnika ne, in dai a cikin Tel Aviv yake da Haifa, ba magana shi, ba magana shi. Kuma ga mutuwa da aka samu na fitar hankali a yanzu haka. Dan a yanzu haka rikici ya riga ya balle tsakanin Netanyahu da shi da Donald Trump. Dan abin da ya jawo musu, shi Netanyahu a bukatarsa kawai ƙasar America ta shiga gadan-gadan ta bayyana kanta, ba wai ta tsaya tana taimako ba, ko kuma tana cewa ina bayanka, ko kuma ina goyon bayanka, ko ina taimaka maka da makamai. Ita kawai su kawai ƙasashen duniya su ayyana yaƙi da ƙasar Iran, su kuma sun ga irin masifar da ƙasar Iran da makaman da ta fiddo, sun koma gefe sun yi shiru, sun zuba sarautar Allah ido. Ƙasar America, ko kuma ce na Putin, babu irin ƙasashen duniyan da ba sa kira akan a dakatar da wannan faɗan fa.
Jamhuriyar Musulunci ta ƙi saurara. Babu, an kira su China, an kira su Rasha, a Putin, an kira duk wani wanda ake ganin suna aminta tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci, an kira an ce su ba su haƙuri, sun ƙi bayar haƙuri. Ita dai Jamhuriyar Musulunci ta ce sai ta shafe ta. To ko da bata shafe ta ba dai, a yanda muke gani, to za ta karya mata gadon bayanta ne. Daga ƙarshe kuma sai ta baro 'yan yara ƙanana su dakatar da su ƙarasa ta yanda babu wani motsi da za su yi. Dan Allah jama'a, a sha shayi yau ɗin nan, a sha shayi, a yi murna, a yi rawa, a yi dariya, a yi ihu. Allah ya nuna mana abin da muke so mu gani tun muna raye, tun muna raye, tun kafin a kai ko ina. Gashi yau Allah ya nuna mana abin da muke so mu gani a yanzu. Gashi nan ƙasar mamaya ce aka maida ta tamkar Gaza, tamkar Gaza jama'a, babu gurin ɓuya. Yanda mutanenmu suke ihu suna kiran Allah, yanda mutanenmu ba su da gun ɓuya, jiragen ƙasar mamaya suke sauke jirage, suke sauke benaye, suke sauke mata da yara ƙanana. Yau irin wannan yaran ake musu a Haifa, yau irin wannan yaran ake musu a babban birnin su. Yau makami ne wanda ba su taɓa gani ba, ba su taɓa sanin shi ba. Idan muka koma Jamhuriyar Musulunci kuma, wani air defense ne wanda duk duniya ba wanda ya taɓa gani irin shi, wanda Jamhuriyar Musulunci take amfani da shi, take kare makaman da suke zuwa da shi, da jiragen su, da drone drone ɗinsu, da missile missile ɗinsu. Wani air defense ne wanda bata taɓa nuna wa duniya ba, kuma ba wanda ya taɓa tunanin tana da shi. Duk wani makami kai a yanzu Jamhuriyar Musulunci bata isa fito da nukiliya su yi amfani da shi ba. Dama ita ta ce so take kowace ta ga wace ƙasa ce za ta fito da nukiliya, ita ma ta fito da nata. Ashe tana da nata. A ci gaba da addu'a jama'a, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.